My love, ya aka yi kin sa an kulle ta? Ai ba haka ake ba. Tana ina mata tukuna ni in ci mutuncin da za a kulle min ita din. Tana ina?
Jira a jira ake sai ka zo a kulle ta.
To tana ina? Ina Ina?
Ba ga ta nan a bayana ba. Wallahi sai ka sa an kulle ta yau a wajen nan.
A'a. Abin da nake nufi matar wadda kuka riƙe ita.
Ga ta nan a bayana tana zaune, kana ganin ta a bayana?
Wai me ke faruwa ne?
Ofisa, wannan shine mijin nawa da na kira a waya ya ce min baya kusa.
Mijinki?
Kai, ya nake jin wajen kamar kasuwa, me yake faruwa?
Ranka ya isa. Ranka ya isa, wani ɗan kes ne ranka ya isa, ga shi ma yana nema ya faɗi. Wannan ce ta kawo complaint cewa an buga mata motarta. Shi ne ta kira saurayinta, shi kuma saurayin da ya zo wannan mijinta ne.
Miji.
Ranka ya mijinta ne.
Alhaji.
Ya labai muka aiki.
Hajiya, kin san shi ne?
To, a haɗin ne?
Eh, zago shigo shigo shigo. Shigo.
Bai, yana bai kona.
Yana da mata amma ya ajiye karuwa a wajen biyan mazan kenan kaɗan da aikinsu.
Ke za ki iya tafiya ƙasa.
Dadin sai ka zo.
Kai kuma Alhaji, wannan rayuwar da ka ɗauka da kuɗi ce, da 'ya'yanka da mutuncinka da iyalinka. Sakamakon wannan abin zan ɗan hukunta ka kaɗan. Kai, je ya kulle shi.
A'a, ranka da ina neman abuwa. Na?
Je mu je mu je. Mu je mu je mu je. Mu je.
Ke kuma za ki iya tafiya na sani.
Na gode ranka daɗe, amma ina ɗan neman wata alfarma. A taimaka ranka daɗe a sallame shi saboda ba komai darajar 'ya'yan da muke tare da shi, ba zan so in gan shi a cikin wannan halin.
Shi kenan. Za ki iya tafiya, zuwa gobe zan sako shi. Amma yana da kyau ɗan jami'in kunne.
Duk da haka ranka ya daɗe a taimaka wurin darajar 'ya'ya, ni kaina ta ƙona mun zuciya, amma kai haƙuri. Na gode.
Malam, karɓi kayan kamar ana ba.
Na, ai ba kula ba ne.
Kama na kula ana ta kallon matan mutane. Maza maza ki ka kula ka.
To, na yi sai gida nan?
Eh, sa ka fita.
To.
Me ƴaƴa dozin, me ƴaƴa dozin.
Ki kama.
To.
Ya rasa ya zai da ƴaƴa dozin. Bala'in sa shi ne ya ja mashi ɓacin rai ko kuma sifarsa.
Yanzu hajiya ya shi so aiki nan.
Kuma a ba mu yan sanda kawai mu je a kamo shi.
To, sai an ji mu. Sai an ji mu.
Yawwa, shi kenan ki kama.
To.
Eh, kawai mu a ba mu ba za mu yadda ba.
Shi kenan haka za. Bayan mata ne wancan alhaji.
Kuma ga abin da kuke yi, so haka ɗaya cikin tuɓe ba can. To ko hajiya yake so ko
Wa dai ya sani.
Allah.
Zuba ni tura min.
Salamu. Sannu ku da aiki.
Yawwa.
Yawwa, sannu.
Alhaji, ni na tabbata baka yi mutuwa a wannan station ɗin ba.
Eh, ai manto ce ta dawo da ni. Eh, manto ce ta dawo da ni. Wato ɗazu bayan na fita akwai wasu dakwalan jajayen mata da na bari a nan.
Fitinanne ne shi ma.
Jajayen mata?
Eh.
Ba ga mu ba?
A'a, ba ku ba. Wanda suka tsaya a nan wajen ɗazu. To shi ne na dawo nake son in ji.
Dama ka san su ne?
A, ban san su ba. Ban san su ba, shi ne na zo nake son in ji ko.
Allah ma mu ma ba mu san su ba Allah ma. Kes ne kawo su mun sallame sun da sun tafi.
Eh to, a to ranka daɗe, ai tunda ku ne dama ake ku taimako ne ai. To ko za a taimaka mun da lambar wayar su.
Allah ma kaka da mu. An ja mana lojin ne?
A'a. Kai, ba wai.
Kai sa wani alhaji na gare sa ya dawo wai a bashi lamba waɗansu 'yan mata da zuwa da baka salama da saka kes.
Wato kai na fuskanci ka ba ka taɓa salula ba.
A.
To bari in shiga. Duk sanda ka sake shigowa hannun wallahi sai ka yi wa kayan sakinta.
Kai.
Za ka kai zo mu da shi.
Sano.
Wannan jarababban mata irin wannan mata.
Allah, ni ba zan yi aure irin Alhaji nan ba, wallahi matarsa tana haƙuri da shi. Ina.
Baka da wani abu da zaka gaya mu. Daddaga yanzu ba zan sake yadda da kai ba. Dama abin da kake yi kenan, cin amana?
Mata dozin.
To ai Hajiya, ki abin da baki gane ba. Na sani dai laifi ne, na riga na miki laifi. Na miki laifi, amma don Allah Allah ya wuce zuciyarki. Ai ni kaina wannan abin da ya faru ba asarar ne ya faru ba. Na kama hanyar Zariya ina tafiya. Kawai sai malam ya sun yi min waya. Ya ce da ni in je wannan ofishin 'yan sandan domin ga abin da yake faruwa, sai na je tukuna san asirin zai karye.
Amma ka ji kunya, wannan borin kunya kake yi Alhaji. Wai abin da zai bani mamaki shine ni da kaina na daga waya na kirawo ka kace min kana hanyar Zaria. Ashe kana can hanyar biya budurwarka buƙata ko? Ka cika mata alkawari. Yayi kyau. Shi yasa zaka fake da malam mai yasin. Malam mai yasin ko? Ko ba malam mai yasin ba? Allah ba da sa'a.
To ke haka kawai ba san ga abin da ya jawo wallahi. Hakuri ya ki kama ki buga mutane mota.
Alhaji baki kai.
To gashi nan ma wannan katin.
Mai gadi ne Nan ka dai. Baka da asuba. Baka zuba yana ranka dare. Taimakon muka zo ne. Yara nan gashi mai ɗaki na juna biyu, kuma gashi a gidan haya nake, kuma mai gidan ya ce in tashi to ba kuɗin haya, kuma sannan gashi mai ɗakin na mai wata tayo.
A kai mai gadi. Zo nan, zo nan. Yaya za ka zo ka kama ka buɗe ka buɗe ƙofa ka wayannan almajiran so su ci kuma gidan so su tara muna wajen? Me yasa zaka maka? Me ya faru?
Alhaji, matsala ce da su suka zo suke neman taimako, kuma na ga kai mai shi ne.
To.
Kai mai yi ne, shi na buɗe musu na ba su dama.
Sai ka buɗe musu ƙofa suka shigo. Na ce ka buɗe musu ƙofa ko? Saboda kai baka da hankali.
Allah wuce zuciyanka.
To bari in gaya maka. Daga yau in ka sake zuwa ka buɗe ƙofa mutane wanda zo samun kwarkwata a cikin gida, ka sake buɗe musu ƙofa suka zo ka shigo nan, sai da ka baci a bakin aikin ka. Kada mai gaya maka? Kai bawan Allah, menene wai?
Ai Alhaji har abokansa yake shigowa da su in kai tafiya in baka gari.
Ye? To ni ba na son irin wannan, ka sake min irin wannan. Kai, a ku kuma abin da ke so da ku. Daga yau sai yau. Ba zan yarda da irin wannan ba. Ku shigo haka kurin mu mun je muna ta neman dukiya mu faɗi mu fita shi da cokali muke tara kuɗin nan. Ku zo da katafila ku kuma ku ringa kwasa kuna zuwa kuna boyewa. Me ya amfani irin wanda Allah da Annabi? Haka ake yi?
Alhaji, a taimaka mana, ma'aifina ne ba shi da lafiya, rai a hannun Allah, taimaka mana.
Sai ya kinke biki ke ne baki.
Muje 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 muje. Ku tashi ku tafi da muje muje muje. In ka sake shigo min da wasu wajen sai ranka ya ɓaci. Ka sake buɗe ƙofar suka shigo da ranka ya ɓaci. Kai kai zo na bani ko na bani. Bani bani. Je ka wannan.
Na lafiya. A'a, ba za ma sake ba. Eh, ba za ma sake ba. Ba za sake ba.
Wato Alhaji Ruwanu, ina son tuntuni mi magana akan harkar kamfanin roban nan. Akwai buƙatar a matsayinmu na manyan kwastomi mu musu magana su rage mana farashi domin kwastomomi masu ƙaramin ƙarfi su ma samu su warwasa.
Alhaji Musa, kana ban dariya wallahi. Ina ruwanka da ƙaramin kwastoma? Ba da ƙaramin kwastoma. Billahi la ilaha illa ka bata lokacinka. Kwastoma, ƙaramin kwastoma me ina ruwanka da shi? Me zaka yi abin nan sa? Ka gani nan? Ni abin da nake buƙata a rayuwata kawai in saya, in sayar, in samu riba. Shikenan abin da idame ni. Amma ƙaramin kwastoma me na ruwana shi? Kai abin za ka kawai ya fi maka wallahi.
Yanzu Alhaji Ruwanu, kai duk ba za ka manta da irin wannan abubuwan ba.
A sai kuma ka yi.
In baka taimaki na ƙasa ba, za ka taimaka?
A ba mu saboda Allah.
Ga 500.
Taimaka da Allah da Annabi. Taimaka Annabi. Taimaka saboda Allah da Annabi.
Ka ɗauke kai.
A taimaka saboda Allah da Annabi. Taimaka.
Almajiri, saurara, saurara. Saurara, za a baka sadaka yanzu nan. Ka ɗauke kai. Kawo 500 a cika a ba su 1000.
Ni fa gan nan. Ni fa nan da ka gani ban da ko sisi aljihuna. Ban fito da komai ba da ka gani.
Baka da kuɗi?
A ba sai ka.
To kai ku yi haƙuri da 500 ɗin. Ku yi haƙuri, 500 ne ba yawa.
Allah ya taimaka.
Amin, amin ka.
Allah saka.
Ni kana bani mamaki. Irin wa'annan abin da za a ba su kawai ₦2 ko ₦5. Da kwandala ma an ka bashi ma da ɗaya ne. To kuma za ka bata gado.
Wallahi wallahi da na san ma ba za ka ba da 500 ɗin a ƙara musu ba.
Eh.
Da na ba su 1000.
Haka ba zai kai ta yi ba, Allah na duba. Kato kamar wannan a ce ba zai ji ishara ba yana yawo yana bara.
Duk abin da ka bayar shi za ka girba. Abin da ka ci a cikinka a nan za ka bar shi.
Ni kana bani mamaki kai Musa.
Wallahi.
Wani irin wannan abin da aka me kai ka ne saboda Allah da ne. Me aka yi? Ni da yanzu mai magana ta fushe mu kawai mu kammala magana mu tafi mu.
Ai ba wani magana yi wa kuɗi mummuna kisa.
Kai Allah wallahi kai musu mugun sabo kana kuɗi mummunan kisa in gaya ma. ₦5 ce zaka bayar ko wani abu.
Irin wannan abin ka bayar ba shi za ka samu gobe kiyama ba.
Yo
A ba mu sadaka saboda Allah, allazi wahidin Allah da girma yake.
Mata dozin, dozin.
A ba mu domin annabi.
ga
A ba mu to mu tsaya mai ke in kin ga mota ki dinga tsayuwa mana, su ne masu bayarwa. A ba mu saboda Allah da a ba mu kuma a huta.
yawa san da ina gajiya lafiya na. A'a to an samu fitowa kenan. Yawa yayi kyau.
A ba mu sadaka saboda Allah da annabi.
Ya yanzu kuwa ai ba.
A ba mu sadaka saboda Allah da annabi.
Gashi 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 iya gashi iya gashi sai a bata. Yawa eh.
An gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya yi albarka, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah Ubangiji abin da ka ba mu Allah ya maida maka.
Yawa. Yawa to madalla. Yawa to madalla. Eh amin. Yawa. Amin amin.
Fitinanne ne shi ma.
Alhaji Ruwan.
Ah! Ga maka nan na maka. Eh jagora. Allahu akbar. Wai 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 wai.
Kana ji?
Kaga wannan yarinya kuwa? Jam. Kai baka kula da abin da ke nuna maka gashi kana gani?
A'a, ni ba abin da kake nuna mun nake tunani ba.
Eh.
Yanzu kai idan kana da 'ya in aka yi mata haka zaka ji daɗi? Na ce in kana da 'ya aka yi mata haka zaka ji daɗi?
Eh. A kai kuma me kai ka nan yaushe maza waya ta haka ne saboda Allah. Kuma me kai ka wannan magana ka zai yi?
To amma ka san ka ɓata na wasu? Yanzu wannan abin da kai da kai fa ka ce ko naira baka da ita, baka fito da komai ba.
Na ce da kai ban fito da To sisi ne?
Ka fito da 2,000.
Da Allah ne, dan Allah Alhaji Musa ne ka nemi irin wannan, dan Allah Alhaji Musa ka nemi irin wannan. Haba da Allah da Annabi. Ce maka dai ban fito da ko sisi ba, 2,000 ce. Yau sisi ne wannan?
Ka fito da 2,000.
To ba, to sisi ne? Ina da abin da ya baka.
Wallahi Wannan sadaka ba dan Allah ka yi ta ba.
Dama ni sadaka na bayan ne saboda ya jagora. Ka Allah gaya maka Allah. Zo mu tafi. An na riga na san da mu nake shiga mota mu tafi da Allah. Haba. Kai ana an gaya maka abu.
Jagora.
Nace ba zan bar sadaka ba?
Ga jagora.
Irin wannan ka daina wa kuɗi mugun kisa. Irin wannan kisan shi ake buƙata, ba irin wancan abin da kake ba da Allah. Haba mu je. Shiga mota kawai mu tafi.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai da ƴaƴa dozin. Bala'in sa shi ne ya ja mishi ɓacin rai. Ko
Assalamu alaikum.
Dakata, dakata. Ta kakka zauna mun akan kujera. Wannan dai gida nawa ne. Akan waccan tsohuwar karuwa da ka ajiye a matsayin matar aure zaka ci mun mutunci. To gida dai nawa ne. Ko ka fita ka bar min gida, ko ni in fita in bar maka gidan.
Subhanallahi. Haba Sima. Yanzu dan Allah dan Annabi wa'annan kalamai ba su kamace ki ba wallahi. Ai ya kamata ni ma ki tausaya min dan Allah dan Annabi. Kin ga irin halin da na shiga. Haba baby na.
Baka zo ba, baka kira ni a waya ba.
To ai abin da ya faru. Wannan DPO fa sa fa ya katsare ni ba.
Ai gara haka. Ai gara da ya kulle ka din.
Na?
To bari in gaya maka, daga yau ba ni ba kai. Ka fita ka bar min gida.
A Sima. Dan Allah dan Annabi kin ga tsaya dan Allah. Kin ga gani akan gwiwoyina dan Allah dan Annabi, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ki rufa min asiri mana.
Ba ni makullin mota.
Na?
Eh, miƙo min makullin motarka da rigarka da hularka da kome tukunna.
To. Na so ai ga ina na sa makulli. Ga makullin.
Kuma so nake a yanzu ka rubuta min cek na 200,000 domin ina da buƙatan su. Ka san ni bana wasa da wa'annan tsofaffin, saboda ya riga sun tafi da imani na.
To. To amma Sima, ai na ga saboda Allah ai na ga dai to amma yanzu maganar check din ko mu bari zuwa gobe sai in duba in ga yadda za a yi, in duba yadda za a yi.
Eh, sai ma kai shawara tukunna zaka bani?
To ba damuwa, zan rubuta. Za a rubuta. Za a rubuta. Eh. To.
Kuma so nake yau a gidan nan a nan zaka kwana domin in bambance mata matsayina da nata.
To amma Sima,
Rufe mun baki. Zan san yawan mita. Wuce.
To amma ni da kin rufa mun asiri dai wallahi. Haba baby na.
Baka zo ba, baka kira ni a waya ba.
To ai abin da ya faru. Wannan DPO fa sa fa ya katsare ni ba.
Ai gara haka. Ai gara da ya kulle ka din.
Na?
To bari in gaya maka, daga yau ba ni ba kai. Ka fita ka bar min gida.
A Sima. Dan Allah dan Annabi kin ga tsaya dan Allah. Kin ga gani akan gwiwoyina dan Allah dan Annabi, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ki rufa min asiri mana.
Ba ni makullin mota.
Na?
Eh, miƙo min makullin motarka da rigarka da hularka da kome tukunna.
To. Na so ai ga ina na sa makulli. Ga makullin.
Kuma so nake a yanzu ka rubuta min cek na 200,000 domin ina da buƙatan su. Ka san ni bana wasa da wa'annan tsofaffin, saboda ya riga sun tafi da imani na.
To. To amma Sima, ai na ga saboda Allah ai na ga dai to amma yanzu maganar check din ko mu bari zuwa gobe sai in duba in ga yadda za a yi, in duba yadda za a yi.
Eh, sai ma kai shawara tukunna zaka bani?
To ba damuwa, zan rubuta. Za a rubuta. Za a rubuta. Eh. To.
Kuma so nake yau a gidan nan a nan zaka kwana domin in bambance mata matsayina da nata.
To amma Sima,
Rufe mun baki. Zan san yawan mita. Wuce.
To amma ni da kin rufa mun asiri dai wallahi.
Wuce mu tafi, na ce maka ban san mita ko?
To.
Kyale. To kar ku ƙara, za mu je mu kunna kiɗan duk shege yarin da sa mana ido, wallahi sai mun mata dukan tsiya.
Mu da gidan ubanmu babu ɗan iskar da ta isa ta zo ta hana mu walawa.
Ya wallahi ke kina kunnawa zan sauke miki mari.
Me kika ce?
Eh, marin da zan yi da wani abu.
A gidan ubanmu din?
A gidan ubanmu ne.
Ai kuma gidan Suna da abinci
Ku dakata, ku dakata.
Menene yake faruwa a cikin gidan da kuke nema ku tada mana da hankali?
Kin san wani matsala ne? Wannan ƙaramin yar iskan mu da gidan ubanmu. Wai muna jin sauti muna walawa daidai lokacin da kwanyen mu ta ɗauka wasu abubuwa, wai ta zo ta ce wai a kashe rediyo.
An ce a kashe ɗin. A gaskiya ke Maryam da ke da Rukayya ba ku da gaskiya. In karatu za ku yi sai ku je can waje ku je ku yi karatu, su kuma ku bar su su ci gaba da shan kiɗansu.
A'a, a'a, dakata Sadiya, dakata Sadiya. Ke Sadiya haka ake yi? Ai biki yanke hukunci da adalci ba. Su waɗanda suke jin kiɗa sai su tafi can inda ake jin kiɗa su je su ji kiɗan su, su kuma waɗanda za su yi karatu su zauna a cikin falo su zauna su yi.
Ai yanzu muka gano ki.
Ƙwarai.
Ai ba shi da wata fa'ida ma. Kuma ai ma wannan ma samun sake ne. Da kuma uwa ba kuɓa.
Faɗa musu don Allah. Faɗa musu. Halin za su nuna, halin za su nuna.
Uwa ba kwaɓa? Har kuna da bakin faɗin cewa uwa ba kwaɓa?
Ai kin san ko ina sai sun nuna halinsu.
Masu karatu su ci gaba da yin karatun su, masu jin kiɗa kuma su je waje su je su je.
Tafi can inda ake yi.
Ya ana sai muku magana sai ka ce wasu karnuka a cikin gida kun cika Eh?
Kan ku za ku ce uwa ba kwaɓa?
A ban san ce a bari ba?
Ai su ina da rainin hankali umma.
Kai, ah! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kuka yi kenan? Alhaji, kun gani ko? Kun ga abin da kuka yi ko? Yanzu saboda Allah abin da kuka yi kun kyauta kenan? Ba ku ji kunyar kanku ba? A ce kun sa mahaifinku a cikin wannan halin? Kun yi wa mahaifinku haka. Hmm? Musamman ke Firdausu da girman ki da komai, ba ki saki tsawatar ba? Amma kuma kin ma fi su rashin hankali? Ki kasa tsawatar da wannan abu? Ku dubi dai halin da Alhaji yake ciki.
Ai da ma ba hankali gare ta ba, kuma komai aka haɗa da jaki sai ya ci kara.
Ke? Ni kike gaya ma wannan magana? Ai gwara ni a cikin rashin sani na yi. Ke ko uwarki a cikin gidan nan sata ta yi aka kore ta.
Ƙarya kike wallahi.
Lallai tab, lalle yau za a yi tone-tone a cikin gidan nan. Ai ke ma mun san abin da uwarki ta yi aka kore ta a cikin gidan.
Eh, lallai. Lallai kan yanzu ne na gane cewa ba ku da mutunci. Kun fito da rashin mutuncin naku da rashin kunyar ku a fili. Yanzu saboda Allah a gaban mahaifin naku kuke irin waɗannan maganganun? Ba kwa ganin halin da kuka jefa shi a ciki? Amma har kuka zauna kuna faɗar abin da kuka ga dama saboda ba ku da mutunci? Lallai. Kun isa tatattu.
Ai wallahi in dai tone-tone ne, sai dai a tono. Don kwa dukkan ku mun san asalin kowa daga 'ya'yan Yarbawa sai 'ya'yan Gwarawa.
Kai! Ki dillatan! Ke ƴar matsiyata! Ke da aka kurma uwarki daga gidan nan saboda ba ta wanka?
Ke ƴar matsiyaciya, har kina da bakin da zaki ce an kori uwar wata?
Tabbas.
Ke da uwarki aka kore ta saboda satan garin kwaki? Sake ta! Cikani! Shegiya mai kama da irtsana. Sake ta!
Ke mara kunya!
Na rantse da girman Allah in har ke baki sa hannu kin mangare ta ba, ni kuwa zan mangare ki.
Yanzu billahi wallahi yau za a yi da kowa gidan uban mai. Ba za la ka za su karasa Alhaji. An ga Alhaji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bari la ke shi ke nan sai karasa Alhaji la yona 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 yona. Matasa mutunci mutanen banza mutanen la.
Hajiya, Wato ba dan Allah ya sa ina da sauran kwana a gaba ba. Yaran da sun kai lahira in gaya miki.
Ni Alhaji al'amarin ka baki ɗaya na rasa inda ido sa. Irin rashin mutuncin da yaran da suke tata a cikin gidan nan wallahi ni kaina ya ishe ni. Kuma yadda suke yi maka ɗin nan ni sai ka ce ba kai ka haife su ba.
Kale su. Ai ina samun sauƙi. Kuma ina tabbatar miki da cewa inda na samu sauƙi.
Sannu.
Banda nan ina da yake dan mun ciwo da kuma wuya na nan faduwar da na yi. Wato ina tabbatar miki inda na samu sauƙi. Yaran nan ɗaya bayan ɗaya sai na yi maganin su.
Alhaji, me zaka musu?
Hajiya rabu da ni. Tunda suka biyo da wannan hanya, to ni kuma da hanyar da zan bi in yi maganin sai na yi maganin su. Ai na gaya miki.
Alhaji, kar fa a je garin neman gida a rasa idanu fa.
Haba Hajiya. Biki san ni ba ko? Ai irin gwagwarmayar da na sha da kuma irin gwagwarmayar da na shiga na fita. Yaran nan gaba ɗayan su ɗaya bayan ɗaya duk cikin su na ba wacce ta kama ko kafata a cikin su. Kyale da su kurin. Ina san me ya kamata in yi musu. Tashi ki ɗebo min ruwa in sha.
A rasa yadda za a yi da su suna neman nakasta ka.
Ni ne zan nakasta su. Ni ne zan nakasta su yanzu yara.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai yi da ƴaƴa dozin. Bala'insa shi ne ya ja mashi ɓacin rai, ko kuma sifarsa ita ta ja mashi ɓacin rai. Me ƴaƴa dozin, me ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin. Fitinanne ne shi ma mai ƴaƴa dozin. Waya ne zai yi da ƴaƴa dozin. Wayo Allah mai ƴaƴa dozin. Mata dozin, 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 mata dozin. Ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai yi da ƴaƴa dozin. Bala'insa shi ne ya ja mashi ɓacin rai, ko kuma sifarsa ita ta ja mashi ɓacin rai. Me ƴaƴa dozin, me ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin. Fitinanne ne shi ma mai ƴaƴa.
Ka san wani abu ne? Duk abin da na ce ina so ka ce za ka iya mu.
To me zai hana in dai da su da ƙauna? Ke ni ba barin gaya miki ko raina kika ce na baki. Ki dai nake da na baki.
Wow.
Kai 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 kai! Kaka mutu adi mana, kaka shashi na? Me haka? Nace me haka? Firdausi. Me ne haka? Me yake faruwa haka a cikin gidan nan? Tambaya ki nake, me yake faruwa haka a cikin gidan nan?
Ba komai abu.
Wuce ki bani waje. Wuce ki bani waje. Bawan Allah, ya zaka mutu adi? Nace ya zaka mutu adi? Kai, kaga dan iska? A cikin gidan naka zo ka mutu. Gidan wa zai zo? Fita fita.
Waya ne zai yi da ƴaƴa dozin.
Kai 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 kai. Kai kai kai, ku zo nan, kai zo nan, zo nan, kai kai zo nan, kai ma zo nan, zo nan, ku zo nan, zo nan, ku zo. Kai ma zo, kai ma nan.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai yi da ƴaƴa.
Zo ta zo kai. Kai, bar gurin nan, zo nan, kai ma zo nan.
Ya za ku zo kuma da abin gida sai ka ce bakin kasuwa. Kai mai gadi, zo ka karɓi taron nan. Fita mun buɗe ƙofa. Kai musu ne kai. Buɗe musu ƙofa. Kai, buɗe musu ƙofa fita. Buɗe musu ƙofa su fita.
Waya ne zai da ‘ya'ya dozin, wayo Allah mai ‘ya'ya dozin.
Duk ku tafi cikin gida. Kowa ya tafi.
Mata dozin, mata dozin.
Haba Alhaji, yaya za ka kore musu mazajen aure? To yanzu ka kore musu su, kai za ka nemo musu mazajen da za su aura, kai fa ka ce su nemo mazajen aure a gidan nan fa. A nan gidan ka zo ka dinga faɗa su yi aure.
Allah. Kin ga ki rufe baki. Dan Allah ki rufe baki. Ya za ki ga mun wane ne?
Na
Ni da gidana. Kai, bari ga muku.
gidanmu.
Tunda abin naku ya zama shakenci ne, wallahi ya ishe ni haka. Na ga yawan shakenci da kuke mu. Tunda abin naku ya zama haka ne, to gaba ɗayan ku tattara ku zan yi gaba ɗayan ku gaba ɗayan mu tafi ƙauye.
Ƙauye.
Kuma idan muka je sai mu samu kwana mai tsawo kafin mu da cikin garin nan. Ina ga muku.
Ƙauye.
To.
Wallahi tallahi ban taɓa zuwa ƙauye ba, haka kawai na taso a birnin je ƙauye, ni ba za ni ba wallahi.
Wallahi Abba, ni ma ba za ni ƙauye ba don ba mu saba rayuwar ƙauye ba.
Amma gaskiya ba inda za mu je, muna birni wallahi.
Me yasa ba a kai mu ƙauyen ba? Me yasa da can ba a kai mu ƙauyen ba sai yanzu? Ba inda za mu je.
Alhaji, yaran nan ba su saba rayuwar ƙauye ba.
Gaskiya ni ba za mu.
Kai bari ga muku. Tunda abin naku ya zama rashin mutunci ne, to shikenan. Mu zuba ni da ku dan Allah dan Annabi. Ku sai ba za ku tafi ƙauyen ba. Gida ne na wani ko? Na ce gida ne na wani ko? To shikenan zan kwashe kayana ni in rufe gidan in tafi ƙauyen in so kowace ku kowace ta za ta ji kowace ta ji tunda abin naku ya zama haka ne.
Alhaji, mu kuma mu yaya?
Gafara gafara gafara.
Kada Allah ku saurara, ku rufe mutane baki shashashin banza.
Mami, ƙauye fa?
Kuna kallon ko ƙauye.
Gaskiya ba zan je ƙauye ba.
A'a, kowa ya ja bakin sa ya shiru, ku bani da shi, ni na san abin da za kowa ya
Ƙauye.
Ba za mu ƙauye ba.
ƙauye.
Wanda
A'a, gaskiya ina fa ƙauye.
Wallahi tallahi mu ba za mu ƙauye ba.
Alhaji.
Duk wanda ya san maman ki an haife ta yar ƙauye, duk wanda ya san daga ƙauye maman ta ke, wallahi.
ke yawwa ya je ya bi
Wallahi duk wanda ba ta sai ta koma ƙauye, amma ni ba inda zan je.
Wallahi wallahi a duba kamannin yan ƙauye a cikin nan.
Ya wallahi a duba a duba ga su nan sun yi iri ɗaya. Ga su nan sun yi iri ɗaya.
A duba kamanni.
Ku da ganin kwata kun yi kun yi
Kada ta
Da kani ba wala wani fatanya take a kawo fatanya.
kada ta.
Ya kuma zuwa. Ai ku ne ruwan ƙauye. Duk wannan wanda aka wanda ice take yi a ƙauye.
Mun san labarin ta, muna da labarin.
Wallahi ƙarya ne.
Muna da labarin kowace mamanta a gidan nan, muna da labarin. Kuma mun san halin.
Take abin
Hello? Kai ka cika matsawa wallahi, dan Allah kai haƙuri, yanzu abinci nake ci, in na gama na samu nutsuwa zan kira ka mi magana. Haba.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai
Yadda kake, riga daban, hula daban, wando daban, riga daban.
A'a. Ka kuma haka ne fa.
Kaga, wai dan Allah, Alhaji Ruwan, wai me yake faruwa ne? Ya kamata fa alaƙa ta ni da kai bai kamata a ce abubuwa suna damun ka ba na sani ba.
Alhaji Musa, bar kawai. Matsalar nan ce da ka sani ta gidana ita ke damuna. Kaga dai yaran nan gaba ɗaya sun addabe ni, na rasa inda zan sa kaina akan su.
Eh,
Na rasa inda zan sa kaina game da irin tsarin su. Sannan ga ita wannan yarinya ko mun kai garbuwa da ita.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai ka sake ta ba?
Saki uku ma ne mata.
Haba, Alhaji Ruwan, ya sake wannan ɗanyen aiki baka gaya mani ba? To bari in gaya ma wani abu. Kaga wannan abin da kai daidai yake da mai shaye-shayen ƙwaya. Kuma ina mai tabbatar maka wannan abin da kai sai ka zo kai da na sani.
Malam, ya kake kaza ne? Ka sani ne?
A'a, ni ban san ka ba dai, amma na san wanda ya san ka.
To waye wanda ya sani?
Kwaɗayi da zalama.
To gaskiya ne. To zo mana, zo.
Wallahi na ɗauka mata da kuke.
A'a, ni ba tare muke ba da Allah.
Ai tun da na ji kira na san wannan kiran na 'yan baiwa ne. Tabbatar da babban kira ne.
Gaskiya ne.
Alƙur'an kira ne na 'yan baiwa.
Muke ba da amma.
Ni la
Haba Alhaji Ruwan, ya za ka yi ɗanyen aiki kan wannan bawan Allah?
Ya ba zan yi ba kuwa, Alhaji Musa, saboda Allah ka ji ba abin da yake faɗa ba.
Ka karya ni.
Ka zo ka mu roƙon banza roƙon wofi kawai, kana wani wai kwaɗayi da zalama wasu ka sani.
Ka karya ni.
Wannan ya hauka ne. Ni ba ta dan Allah ba tare muka shi ba da Allah.
Wai yo na
Gun gadin banza ina rawa da gun.
ka karya ni.
Sai ma tattaka ma wuya.
Dan Allah samu a ɗaga ni. Dan Allah ɗaga ni.
Waje daga ka? Nace waje daga ka?
Kai za ka ɗaga ni.
Ta tashi ka mutane waje. Sha sha sha.
Ko ka faɗa. Da Allah ko ka faɗa ta kama ka ɗaga ni.
Ka ji abin da ke gaya mu? Za ka tashi ko ba ka tashi ba? Za ka tashi?
A zanta. A zanta. Ha? Ka karya muka muki ma bare ka samu kuguna? Eh.
Wannan kuma ka ce.
A to ni ba tare gan kuwa?
Ka tafi da ka
Eh.
A da ba ku ci ne.
A'a, wallahi ka daina ɗebo mutane.
Ni dan Allah ba tare muke ba da Allah ne Musa, duka da wannan magana ba tare muke da shi ba da Allah. Kuma kana magana ka ce wani wai tare muke, ya zaka ce tare muke da shi? Ni ba tare muke da shi ba. Alhaji Musa, ni yanzu abin da nake buƙata kurun menene mafita? Kawai ita nake nema.
Wai akan wannan ɗanyen aiki da kai?
Eh.
To akan ɗanyen aiki da kai sai dai Allah ya gyara. Akan wa'annan yara kuma shawarar da zan baka. Kafin ka ɗau mataki a kawo ma abinci ka ci hankalinka ya dawo. Daga nan kuma abin da za ka yi ba abin da za ka yi in ba ka yi bonanzarsu ba.
Eh?
Ka tafi gidan rediyo ka je ka yi tallarsu kuma ka ɗau hotunansu ka nemi mai dalilin abin.
Eh?
A ƙwarai kwa.
Gaskiya ne. Gaskiya wannan shawara ta yi. Shine abin da ya kamata.
Yanzu me za a kama?
Ya kamun komai ma, koma me ya kamun.
To, ko me?
Koma me ya bani.
Kai, ruwan lalle ya buge kake.
Kamun komai.
Ku kawo masa abinci kai.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai da ƴaƴa dozin.
Dan Lami.
Bala'insa shi ne ya ja mashi ɓacin rai, ko kuma sifarsa ita ta ja mashi ɓacin rai.
Hello, daji. Ni gaskiya ni wannan ba taɓa ganin irin kawai tunda muke tafiya ko moto ne ba mu hango ba muna cikin daji. Ni gaskiya na gaji. Wannan ƙauyen shegen nisan siya, gaskiya ni na gaji wallahi. Ya kashe mun waya.
Wayo
Hello, Dad. Waya na ga har yanzu muna ta shiga cikin daji ne, Dad, ba mu zo ba ne? Dad, na gaji. To shi kenan. Ah, hello? Ya kashe waya.
Hello, Dad. Dad, wallahi mun gaji. Gashi duk wanda muka to da shi a hanya duk ya ƙare, lemon ma ya ƙare. Dad, wani irin gari ne wannan mai nisan gaske. Gashi duk abubuwan da muka to da shi akan hanya da lemon da muka to da shi da su ɗin gaba ɗaya duk sun ƙare. Ga ishirwa ga yunwa, gashi nan garin har yanzu ba gida gaba ba gida baya. Wallahi duk mun gaji, wallahi mun galabaita.
Daddy, sai ka ce za a kai masu yadda mu, dan Allah ni wallahi na gaji, Allah kuwa. Wallahi Daddy, a maida ni. Daddy. Shikenan ya kashe mu. Wallahi na gaji.
Ya rena mana hankali.
Na gaji, na na gaji.
Ko ya ban mu a cikin Tunda yake ni ƙyale ni kina tambaci wata kila sai da mu za a yi ko kina ta cikin takura. Da ma wayancan yaran ya ƙwace kai su kauye, mu yan birni kawai ba mu a birni.
Wallahi zan cije ki Allah kuwa. Wallahi
Ko ya zo ya kama wannan ƙauye.
Wannan irin ƙauyen ma wannan da me ma za mu fara ma wannan me za mu ci a garin nan? Ni yunwa nake ji.
Ni ba na son ƙauye gaskiya, na gaji. Wallahi.
Mamansa a ƙauye take, ni gwara ko su je su zauna da ƴan ƙauye.
Wallahi zan cije ki Allah.
Kin ga fata ta har ta tsufa. Kin gani?
Wahala.
Wannan ƙauyen wallahi tallahi sai kowa ya koɗe.
Dan ma motan da AC sai ma mun sauka. Ah. Wallahi na gaji, na gaji, na gaji, na gaji. Tun ina jin daɗin ƙauye ina ganin wannan koren ganye, yanzu har na daina ganin har abin ma ya ishe ni, na matsi ma in sauka. Haba. Haba da Allah, sai ka ce za a kai mu China a mota?
Me hakan wai?
To daji za mu tafi, ni ban ma san inda za mu je ba yanzu.
Magana katuwa za a yi ta kenan.
Ji wani jeji dan Allah inda Abba zai kawo mu.
Ko network ma babu.
Kai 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 kai,
Da me za mu yi waya, da me
Ko network ma ni ban
ki je ki ki ga wani katon rami a can.
za mu kira samarin mu cikin wannan irin daji haka?
Ta Allah jifa duk ƴan ƙauye ne.
Ga su nan ma duk ƴan ƙauye, Abba zai kawo mu cikin wannan irin daji haka.
Direba, ka ajiye su ni ka juya da ni.
Ai dai ajiye kike juya da mu. Ji wani kin ga duba fa ki ga wani.
Iyayen
Ji fa duba ki gani wannan abu.
Ke ba a nan aka aiki mamanki?
Ke ta aka haifi mamanki a nan wallahi mama na ina me haɗin ki da ƙauye?
A wallahi. Ai kin ga mu biyu, ai kin ga mu ba ruwan ƙauye ba ne.
Faɗa mata ne. Faɗa mata ta ji da kunnen.
To waye ruwan ƙauye ne? Ai ke ce mai kama da ƙauyawan.
Ke
Ga ki nan babban mai kama da ƙauyawa.
Ga ki nan ba ƙauya kawai. Ɗalib ko ka ja mana.
Yaron da ya kiɗan nan.
Abba ya kawo.
Ni rashin network nan ne ma ke damuna.
Ke ba za ki waya da shi ba ko?
To gashi nan dai ni dai ban ga network ba.
Ina yi amfani da Zen tunda shi Zen. Na yi amfani da shi.
Ya kina da zan ɗin da ake amfani da shi.
Wai sai ta ture ni kike ta yi.
Ban tura ki to.
Da Allah ku daina dan Allah ban son
Bintu, manta da ita.
A dai manta da ke, ke za a manta da ke ba ni ba.
Manta da ita. Dama ita aka kawo.
Ke aka kawo ba ni ba.
Duk wannan gayyan namu ita aka rako.
Me zan yi a ƙauye? Ai ni ba kalar ƙauyawa ce za a kawo ni cikin wannan jeji a ajiye ni, sai dai ku za a kawo ba ni ba.
Ki duba kanki da ki gani. Ki duba kanki da kyau da kyau.
Ki daina taɓa ni da Allah.
Hello Daddy. Wallahi Daddy inda aka kawo mu.
Yauwa, yauwa, ba ni shi, ban shi in faɗa masa, ban shi, ban shi.
Fa ba mu gane ba. Abba, wai me haka ka kawo mu cikin wannan daji ka ajiye haka Abba?
Ba ni shi. Hello Daddy. Daddy, wallahi Allah ni ba zan zauna a nan ba, za a kawo mu cikin daji a ajiye mu? Haba Daddy, haba Daddy, haba Daddy, dan Allah dan Annabi.
Gaya mishi, gaya mishi, gaya mishi.
Allah ni ba zan zauna a wajen nan ba. Eh. Yauwa Daddy. To shi kenan.
Wai me ce?
Wai kwana 2 za mu tafi.
Za mu dawo?
Ki kira shi.
Okay.
Ai ni na kira daɗin.
Eh, tsaya zan miƙo miki.
Waya.
Eh, gashi kira shi.
Sai ki ta cewa
Za ki ɗan jiyo ki saurare su suna wannan surutun nasu.
A'a, za ki tashe ta aiki yi abin da kika yi.
Roll.
Kwana biyu da.
Aha.
Action akan magana ki wannan dajin da ake shigowa ƙauyen nan ba ku gane ba.
Yawa kina ce yauwa yauwa.
Hello Daddy, wallahi Daddy dajin da aka shigo da mu wallahi Daddy ba mu gane ba mu wallahi tallahi
Gaskiya ne kam.
Kin ga fa inda daɗi ya kawo mu cikin wannan irin daji haka
Daddy.
Duba ba ki
fa.
Daddy mu ba za mu
Ta
gani ki ga wani wawa keken
dajin nan ba
za mu yi waya da samarin mu
rami zai kashe
Daddy.
cikin wannan dajin?
mutane a ciki.
Gashi, kuje kuje gashi.
Hello daddy.
Dadi ni.
Gaskiya an ba ma iya zama cikin ƙauyen nan. Gaskiya Abba ka mai da mu inda muka fi wayo wallahi mu nan ta za mu ma yi waya da umma da ke gida, gaskiya mu a'a.
Bari ni ma in kira shi kawai in gaya masa.
Banci. Hello? Daddy? Haba Daddy, dan Allah dan Annabi ya za a kawo mu nan wajen daji ne fa Daddy. Daddy ka ga wani rami dan Allah Daddy.
Bari in kira shi, bari in kira shi, bari in kira shi.
A boy za ki karɓa.
Ba ƙauyen fa Daddy.
Daddy.
Bye.
Daddy yauwa Daddy yauwa Daddy.
Avoid kina rigama.
Yeah! In ki faɗa masa yeah!
Hello? Hello Daddy, ya kuma wannan irin jeji haka Daddy? Ka san ba za mu iya rayuwa fa a cikin wannan jejin ba. Kwana nawa za mu yi haka? Gaskiya ni ba zan iya sakan 30 ma a ciki ba.
Ko ya kuka gani?
Haka ne waye kwana biyu za a zo a ɗauke
Ai ni ba zan iya
Ya ce wai kwana biyu za mu yi.
Kwana biyu ai mun yadda za a dawo a
Ƙauye haka gari ko ta ina jeji hakan nan?
Ga ramuka. Ga ɓeraye.
To kin gani ba mu iya ba ga sauro.
Ga sauro kaman
Ko daɗi? To shikenan.
Na damu.
Allah ya nuna mana.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai da ƴaƴa dozin. Bala'insa shi ne ya ja mashi ɓacin rai, ko kuma sifarsa ita ta ja mashi ɓacin rai. Ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin, ƴaƴa dozin. Fitinanne ne shi ma mai ƴaƴa dozin. Waya ne zai da ƴaƴa dozin. Wayo Allah mai ƴaƴa dozin. Mata dozin. Mata dozin. Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Ni ƴaƴa dozin, ni ƴaƴa dozin. Ya rasa ya zai da ƴaƴa dozin. Bala'insa shi ne ya ja mashi ɓacin rai, ko kuma sifarsa ita ta ja mashi ɓacin rai. Ni
Kai, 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 zo, duk ku zo nan, duk ku zo nan. Tsaya nan, kuma to ina son duk ku saurare ni gaba ɗayan ku. Kun ga nan gidan? Kuma dukkanin kuma mun zo kenan ba ranar komawa. Na dai gaya muku, mun zo kenan ba ranar komawa. A wuce a shiga ciki.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Lurwanu, ba wani abu ne sa dama muka kirawo ka ba, sai don neman alfarma.
Na'am. To,
Muna fata kuma za ka yi mana.
a guje ma kuwa, Allah na tuba, a guje ma kuwa. In dai wannan alfarma ce, ai ni dama irin wannan nake so.
Haka ne.
In ga an kira wani gefe a yi min bayani akan wayannan, ai tuni ba wanda ba zan aura wa ɗaya daga cikin yaran nan ba. Eh, da biya ta so dama an yi magana, to zan baya. Ai ba wani abu ne wannan, mai sauƙi ne ai. Eh.
Ai ba magana 'yan mata ba.
To,
Mu muna ganin za ka yi mana rijiyar burtsatse saboda wahalar ruwa da muke sha.
A'a, to rijiyar burtsatse. Allah na tuba, ni da ba dan siyasa ba. Ai wannan magana liman, ai magana ce 'yan siyasa. Mutumin da yake neman takara zai tsaya takarar siyasa, zai shi ne za a zo a masa magana wani rijiyar burtsatse ko gyare-gyaren asibiti ko ji wannan, amma ni ko da ba a yi wannan zan shiga wannan me kama wannan burtsatse.
Darwani, kai ɗanmu ne, kuma shi taimako ba sai ɗan siyasa ba. Dan ka taimaka Allah ne zai biya ka ba wani ba. Kuma bai kamata dan an ka kuka Allah ya hore ma ba, ka zo kana irin wannan ƙananan magana. Abin ya bani mamaki.
To saboda Allah ya ina neman lada, sai an koma gefen ta halala ayi abina. In ta istighfar ina halala, ai wannan kadai ya ishe ni. Amma wannan magana yaushe za a zo doguwar magana a ce irin wannan? Ni na ɗauka wannan magana ce ta nake ma, ni magana ce ta yara. Liman, ko kai ne kake so, duk wacce kake buƙata sai a zaba ma a mika ma.
In wasu zaka tsayawa sai in danka huɗu ma a hannunka ba duka aura wanda zaka aura. To amma kuma maganar wani abun nan Allah ya tuba ni fa ba wannan ba ne kai.
Lirwanu, dan an maka magana Allah shi ne zaka tashi ka rigarka.
In wannan na
Ai shi taimako daɗi da shi. Duk wanda ya taimake sai Allah ya taimake shi. Kuma tun da Allah ya maka arziki na taimako, ya kamata ka taimaki mutane. In kuma ka sai ka karɓa abinsa.
yanzu liman saboda Allah ta ni ba magana Allah aka mun ba, ni ba magana Allah na yi ba, aure ba magana Allah ba ce. Haba liman, ni irin wannan abin ana irin wannan mangani ya kamata abin kuma kana magana za a karɓe, za a karɓe. Liman kai ka bani za ka ce za a karɓe, ai ba kai ka bani ba saboda Allah. Eh, Allah ne ya bani kuma dukiyar nan dai ni taimako a yo in taimakon ne so nawa ne taimakon abin ni kafin in zo nan makabarta nawa na gyara saboda Allah. Ni irin wannan ne, irin wannan ne ni ba na sa a riƙa kira na ana mu wannan magana. In yara magana ce ta za a auri yara ga su sai in kawo mutum ya zaɓo ta da yake so a ɗaura musu aure wani abu ne. Amma a zo ana ga abin da yake gabana kuma kana ana kawo wani abu daban kuma can wanda ni ba shi shirya ba. Haba liman.
Saboda Allah ya azurta ka dan ka yi abin sai ka faɗa duniya ta sani, ba za ka yi ma domin Allah ba kenan?
Ka ji fa.
Eh?
In da yake irin wannan lamarin haka. Allah ya maka arziki ba ka taimako ba. Ai ya kamata shi ka zama mai taimako, duk duniya ma ta san ka taimako.
Allah ya ganar da mu.
Amin.
Wato Lurwanu, ka gane abin da kake aikatawa wallahi haramun ne. An ya Lurwanu, kana son ka gama da duniya lafiya kuwa? Eh? Dan Allah ya baka dukiya kiri-kiri ka zama dan iska. Lurwanu. Anya.
To yanzu ya saboda Allah babu Uruma haka kawai a kira wani wai wani wai burtsatse gina wane ne? To gina ni gina burtsatse na zo nan garin ko wani abun nan.
A'a, Lurwanu.
Ai ba haka ake yi ba.
Idan Allah ya baka dukiya ƙoƙari kake kai ma ka bayar kai albarka.
To baba Uruma yanzu ni an san wahalar da na sha tara dukiyar nan?
Da.
Ba dare ba rana ba zafi ba sanyi ba damuna ba rani ba. Haka nake ta yawo in shiga duk inda ya kamata in shiga fa neman kuɗin nan na tara dukiyata kuma shikenan kawai yanzu baba Uruma in taimako ne abu ne ya kamata in yi taimako nan dan a can mabukata fa sun fi yawa. Kauye ba noma ake ba.
Lurwanu, abin da ka bayar fa shi ne rabanka. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya gaggauta ganar da kai ka gane gaskiya.
Yanzu baba Uruma wayannan yaran matan nan da suke gaba yanzu duk ba rabo ba ne da Allah ya bani arziki. To kuma shikenan ba zan yi fatan su yi aure ba.
Kau kai kake ci da su ba Allah ke ci da su ba. Eh.
Gaskiya fi sabila ne ni ba zan iya ban zo in zubda dukiya kurin abu nan ni ba zai yi ba gaskiya baba Uruma.
To Allah ya shirye ne ka.
Gaskiya. A Alhaji Musa. Alhaji Musa.
Na ma.
Ina gajiya? Ya aiki? To madalla. Ina labari? To. Allah sarki, wato kai ma kanka san matsalar da nake ciki na ƙauye. Billahi lazi yaran nan matan nan sai dai haƙuri kurau. Nan kuma na zo an wani baibaye ni wani magana wani burtsatse magana kawai sai dai haƙuri lamarin. A sai dai haƙuri.
Ai Alhaji Lurwanu, wannan masifar ta fita ƙauye.
Na'am.
Saboda gidanka da motocinka da kamfanin roba naka duka sun ƙone, babu abin da ka amfana.
Eh. Kamar yaya? Alhaji Musa? Wai abin da kake faɗa gaskiya ne? Me ya faru ne haka? Me yake faruwa haka?
Wallahi komai naka ya ƙone, har kuɗinka da aka karɓo daga banki.
Eh.
Miliyan 50 za a gina sabon kamfani.
Eh.
Su ma sun takardar su sun ƙone.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. Baba Ruma.
Wane ne ya mutu?
La ilaha illallah. Baba Ruma ne? Oh, amma Alhaji Musa.
Wane ne ya
Alhaji Musa. Alhaji Musa.
Wane ne?
Baba Ruma ne.
Ah, wala wala quwwata illa billahi. Hey.
Miliyan.
Wane ne ya mutu?
Miliyan.
La ya miliyan 50.
Miliyan. Kamfanin roba.
Yau ga wannan kuma shashashar bata nan.
Ya ƙone.
Ga ya danne ni.
Baba Ruma. Miliyan.
Wayo Allah ku taimaka min dan Allah. Wayo.
Lafiya? Ya na ga kun zo kun yi wani cirko cirko da ku kun wani sa shi a gaba haka.
Ku zo dai ku nemi gurin zama, dama ku muke jira. Wasu abubuwa suke faruwa a cikin gidan nan, wadda na san kowannen ku abubuwan nan yana cikin kowa a cikin zuciyar shi. Ina tunanin dai kafin mu zo ƙauyen nan duka kun yi tunanin gidan da za mu zo mu samu yafi wannan. Yawwa. Kun ga dai mahaifinmu mutum da wanda ya tara dukiya a birni amma bai ma iyayensa komai a ƙauye ba.
Mata dozin,
Kuma za ku lura da muka ƙaraso nan garin, baba babu wani tarbiyya, babu wani respect da yake ba iyayensa. Kuma a haka yake son mu mu bashi respect. Kun ga kuwa ba zai yiwu ba.
Wayo Allah mai ƴaƴa dozin.
Saboda haka nan ni dai a nawa fa tunanin fa, kuma na san shine kenan ku in za ku yi tunani kowace da mamanta. Mu da muke ɗaki ɗaya mu huɗu ne. Mu da muke cikin ɗaki ɗaya mu huɗu ne. Wannan kuma dukiya ce da mahaifinmu ya tara. Kuma muka zo ƙauyen ya kwanta jinya domin kuɗin su ƙare a wuyan shi.
Ni yanzu abin da ya tayar min hankali guda ɗaya shi. Ta ya za a yi kuɗinmu na birni su shigo hannunmu?
Yanzu aka yi magana.
To me amfanin yin haka? Ai gaba ɗaya bai da wani amfani. Kawai abin da ya fi sauƙi kamar yadda ya kawo mu wannan ƙauyen, mu tattara kanmu mu dunƙule junanmu mu koma cikin birni, kowace ta je ta nemi inda uwarta take.
Mu yi haƙuri mu zauna da shi da daɗi da ba daɗi. Har lokacin da Allah zai ba shi lafiya, sai mu karɓi abin da za mu karɓa mu ƙara gaba.
Gaskiya ne kika kawo shawara ɗan uwa.
Kai?
Duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Ni ba abin da yake bani tsoro illa in ya mutu baya za a yi musan inda kuɗaɗensa yake.
Abu mai sauƙi, mu ƴaƴansa ta sai mu yi zuga wallahi da hotonsa. Mu riƙe hotonsa hannu mu ta nuna ma duniya.
Sosai sosai.
Zanga-zanga ga mu nan, ai dole kuɗi su fito. Wa, ai dole su fito.
Dole kuɗi za su fito duk inda suka je za a Hey, lallai.
Eh, ai yana da alƙalai. Na.
Kuma an san mu 'ya'yansa ne.
Ke ma har kika ma faɗa haka?
Yanzu an ci dama halin shi kenan, shine mu kuma yake son mu mai biyayya.
Allah dai ya bashi lafiya kawai shi ne.
To ta ma za a yi masa biyayya haka?
Ai ba wanda zai yi, ba za mu yi ba. Ba lokacin da za mu yi.
Waye zai ma biyayya? Me bar biyayyan ma za ta daina?
Ni kuma ko dangin su duk wayannan tsofaffin naira ba za mu ba su ba, su ma mutuwa suke jira.
To anti ni ma haka, ni ma haka.
Ba za su gangara. Ba su tafi can.
Cap.
Dan Allah ku duba gidan nan.
Ne ƴaƴansu.
Ku duba gidan nan.
Wala ma su tafi.
Wai a ce wai gidan shi ne.
Ku duba ku gani, wai ba wai iyayensa ne a cikin gidan laka.
Wai gidan.
Kin ji
Wata
Ka ja
uwarmu.
sabuwa.
Ni dai sai na gama da duniya lafiya.
A wallahi na.
Wata sabuwa.
Kin ji uwarmu.
Kawai a ci gaba da bashi ciki ciki har ya samu lafiya. Idan kuma ya tashi shikenan, dama duk mai rai zai mutu.
Wannan gaskiya ne. Dama ita duniya up and down. Tunda ya dama, mu kuma sai ya bar mu mu dama.
Baba Ruwa, abin da ya sa na ce musu magana duk kowa ya zo, wannan al'amari sai dai mu gode wa Allah, kuma jaraba ce daga Ubangiji, amma babu shakka na gane kurena, kuma duk irin abubuwan da na aikata, Baba Oruma, ina so ku yafe mu da ku da su dukkanin 'ya'yan nawa, ina neman afuwa ku yafe mu. Abin da ya sa kenan na ce ku kira su su zo.
Ta iya mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, na ji daɗi Lurwanu da Allah ya sa ka gane gaskiya. Allah ya ga sa ka gane gaskiya kuma ka karɓe ta. Ni dai na yafe maka. Duk wani nauyi da ka sani naka a kaina da wanda ka ɓata min rai na yafe maka. Allah ya shirya mana kai. Allah ya gyara. Ai shiru dattijo.
Ni ma ba abin da zan ce. Lurwanu, kamar yadda uwani ta yafe maka, ni ma na yafe maka duniya da lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ma'adalla, ke kuma uwani abin da kika yi Allah ya saka miki da alheri.
Shi ya dace ai.
Eh, wallahi tallahi.
Ka shi ya dace Allah ya sa masu hali irin naka su gani.
Kwarai ƙwarai.
Zama darasi.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Baba Ruwa, su kuma wayannan yara ina kwance na ji duk bayanan da suka yi a game da ni. To amma abin da nake so, ko da Allah ya nufa ba zan tashi ba, dukiyata abin da ya rage a kasa musu, kowace a bata Su tafi su nemi iyayensu mata. Ina yafe musu.
Haka ake
Na yafe musu.
Abba, na yi amfani da bakinmu gaba ɗaya. Tun laifin da muka yi, Abba, a yafe mana, ba za mu sake ba. Abba, ka yafe mana. Abba, ka yafe mana.
Allah ya baka lafiya.
Na yafe miki. Abba, ka yafe mana. Abba, Allah ya baka lafiya.
Abba, Allah ya baka lafiya.
Mun gode, Abba. Mun gode, Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
A'a, wace sai akwai zafi bibi na nake masa. Aukin dan dai ban riƙe ba. Allah sarki. To. A'a, ba komai. Ko kuma ba ki masa ne.
Kaka, ko na zo na mai fifitan ne.
Ki masa. Wanu, Allah maka albarka. Kaji. Ka ga wannan rayuwar, wallahi na hango abin da muku hango ba yaran nan. A'a, ba a bayani. Ba a bayani. Allah zai sa mu cika da kyau da imani. Eh. Shi dan iska, shi dan iska, kullun iskanci ba a ribarsa. Wallahi
Za ka dawo da bara bana kuma.
Wallahi wallahi wani mugun hali ba a girba alheri a cikinsa. La ilaha illallah.
Aya, mu muka ga aya.
Bari ɗan kama ruwa a ban ɗaki.
A'a, kar ka.